Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina wa masoyana na faɗin duk duniyan nan fatan alkhairi a kodayaushe masu kallon fina-finanmu, musamman Kunnen Ƙashi da Malamin Mata. Saboda haka kuma ga wani sabo da zai zuwa muku mai suna Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a Mai Sana'a Bakwai. Sannan kuma za ku rinka kallonsa a Mai Sana'a Kano TV. Bayan haka kuma 'yan downloading masu tura mana fina-finai a cikin kwamfutarsu suna siyarwa, musamman masu tuttura mutane. Ba mu hana ku ba, domin me? Mu gudu tare mu tsira tare. In har kun yadda ku abokanan sana'ar mu ne, kuma kun yadda da wannan sana'a ce, kar mu je mu tarar da kwamfutar ka kana tura mana fina-finai, musamman Kunnen Ƙashi season 4, ga kuma Malamin Mata season 3, ga kuma Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi kuma ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Ku tabbatar kowanne a cikin kwamfutarsa ya mallaki wannan fasta. Kada mutum ya je ya rinka tura mana fina-finanmu ba tare da wannan fastoci ba. Muna sanar muku ne domin me? Mu fita haƙƙinku. Kar ku ga ba a kyauta muku ba. Mun gode sosai.
Kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan gargaɗi ne daga masu sana'ar downloading, wayanda suke sawa a kwamfuta suke turawa ake ba su kuɗi. To muna gargaɗin ku, kuma ku siya ku ba mu kuɗi, saboda sai kun siya shine gobe za mu samu mu yi wani. Kuma muna da matsala da mutane na wajen Kano, inda ba Kano ba kenan, sauran jihohi. Wasu jihohin da yawa ba sa siyan kayanmu. To gargaɗin da muke muku shine ku daure ku sayi wa'innan fastocin saboda mu zauna lafiya ba tare da sai an zo an kama wani ba. Akwai wurare da yawa na jihohin Najeriya da muke da wakilai, misali wakilai wayanda muke kasuwanci da su, suka san mu, suke siyan kayanmu. To ku tuntuɓe su don ku samu wayannan fastoci a gurinsu. Ke Magajiya Ya Ne, Kunnen Ƙashi season 4, Malamin Mata season 3. Ku daure ku siya don a zauna lafiya. A bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sannan bayan haka masoyanmu, ina muku fatan alkhairi kuma ina ganin saƙonninku. Na gode sosai. Kuma sannan in kuna son fina-finanmu su rinka zuwan muku a wayoyinku, musamman wanda yake kalla a YouTube, sai ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana liking. Duk kuma wani saƙonni idan kuka yi yana zuwan mana. Mun gode, mun gode.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Masallaci baya jin maganar.
Allah kai ba na abun yaran nan. Ba ni guda uku. Ka baccan jira. Ai yana toshe wata mafakar in dai ka ji yunwa gurguru ba.
Mai kunnen kashi baya jin magana baya.
Yauwa gashi.
Malam, me haɗinka da matata ka ci mata mutunci?
Matarka kuma?
Me haɗinka da ita, me taimaka aka ka ci mutuncin mata aure? Ga ka da mutuncinka a fuska, me tema?
Da Allah ina da magana, ustaz.
To kai magana, me ya faru?
Yakwa, ita da ka ce matarka, gidanka na je?
Ko ba can ka je ba, ai ka san ka ci mata mutunci.
Yakwa, to kuma ka tambaye ta menene halakar da har ta sa na ci mutunci? Ka san komai sai da
Ko ma me alaka, malam, bai kamata ba.
Ai ta ya kamata kai wa magana, ka ce yaya haɗina da ita har aka kai rai ya ɓaci na gaya mata magana.
Malam, ba ruwanka da mata aure. Bar gani na aka, ni ma na san me nake wallahi, ni ma tantirin kaina ne wallahi, zan yi maganin ka wallahi. Me haɗinka da mata aure? Wallahi sai na yi maganin ka wallahi, kuma sai na nuna ku irin ku masu kula matan aure, wallahi sai na maganin ka. Allah.
To ai ita matar taka da kake magana, ita za ka tambaya me haɗinta da ni.
Ya ɗauki kuɗi ya cinye, kuma wai ba za a yi magana ba.
To ita ƙanwata kika ba kuɗi ko kuma ni kika baiwa kuɗi?
Kai ta bawa ATM ɗin ka je ka ciro kuɗi, ka zo ka zauna gurin mai gugguru ka lamushe kuɗi. To ka fito min da kuɗi na.
Duk inda kika fito ke ba mutuniyar arziki ba ce wallahi.
Allah malam, haƙuri za ku yi dan Allah, ku daina faɗa a nan, ku yi haƙuri dan Allah.
Har taɓa ni kake kai, mai naka? An fasa siyan gurgurin, ba za a siya ba. Ban kuɗi na da Allah malam. Babu kuɗin mu. Dan shishigi daga ganin ana abu ya zo ya shiga.
Baka da mutunci wallahi.
Kai kana da Bani kuɗi na.
ganin ka baka da mutunci ba wallahi.
Bani kuɗi na.
Gaskiya ba za a yi rigimar na a nan ba. Ku bar nan gurin, ba za ku yi min rigima a nan ba.
To nan gurin ka ne gurin gwamnati? Kai kuma barin gaya ma, duk ranar da ka ƙara gani na ko a hanya ka nuna ka san ni, sai na tankaɗe ka.
Ni za ka tankaɗe?
Ka daina nuna min miji da yatsa.
Ka ƙara nuna ni dan yatsa.
Au, kenan har wani son miji kike? To ƴar ina da miji?
Kaka gaya mata magana.
Ƴar daɗi miji ko?
Ah, to ai aure daɗi Kai ban gama.
Mutumin banza.
Kai ne mutumin kai ne mutumin banza.
Wallahi mutumin banza ne.
Kai ne mutumin banza. Mutumin wofi.
Bashi.
Ƙato.
Ka rabu da shi, ka bashi.
Gaddi.
Ka ci arzikinta wallahi.
Rabu da shi, ka bashi.
Gaddi.
Kin ga muje. Ba shi da hankali, muje.
Bashi mu tafi.
Muje.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, mai kunnen kashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare na kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kai ne mai kunnen kashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa.
Ba zan yadda ba. Na rantsi da girman Allah ba zan yadda ba abin nan da ya mun.
Kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen kashi.
Wai Allah! Wallahi Allah ba zan yadda ba.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Wallahi ba zan yadda ba.
Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Me kunnen kashi.
Ba dai leƙa ka kai ya dan ba shi da mutunci.
Me kunnen kashi.
Wallahi ba zan yarda ba.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
To, yanzu dai duk abin da yake faruwa, ba wanda yake ziga shi, ashe ya udillali ne yake ziga shi yake hura mana wannan wutar.
La ilaha illallah Muhammadu
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya udillali dai.
Ya udillali.
Ako billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ɗau mataki a kansa.
Mama, wallahi yanda ya udillali idan ga tunzura Usman ba zauna lafiya ba, wallahi shi ma ba zai zauna lafiya ba. Sa'a sa ɗaya akwai igiya aure a kaina. Ita kawai nake ji, amma wallahi da a yanzu nan suna ɗauke mayafi, duk inda ya udillali yake wallahi suna bi shi na yaga shi.
Aikin ka ki kwantar da hankalinki. Ni kadai ma na ishe shi gayya. Wallahi ni kadai na isan hana shi zaman lafiya a garin nan. In ina da ya udillali to zaki je yanda wasan zai kwashe ni da shi.
ci Kai.
Aw, maganar masallacin ma shi ne?
Maganar masallaci shi fa yake zuga shi lallai lallai sai an sai da masallaci.
Lalle ya udillali ya kai bakin algungumi. To na rantse da Allah da Annabi ni da shi shege kafasa dan halak sai yanka. Ki banni da shi wallahi zaki ji zuwa da zuwa, kwatar da hankalinki. Bari in ji.
Ai ruwa baya tsami banza, yanda yayi Usman yake abin nan. Kamar ina abu kamar mutum kamar ba mutum ba, na san akwai mai zuga shi. A shi ya udillali ne. To ya taro match zai sai ya ga bala'i da masifa. Kai kai, wannan igiya ko? Ba don wannan igiyar ba ni wallahi zuwa zan sai na yaga mutumin nan, ba abin da ya shafe da tsufansa.
Mai kunnen kashi zai sai da masallaci baya.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Salamu alaikum, ko gidan ba kowa ne ne?
Ga nan san da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya galau. Yana ciki mai gidan?
Baya nan, lafiya?
A lafiya mana, gun shi na zo, ki bai magana ki ce ana sallama da shi a tsakar gida.
Baya nan, me ya faru?
Kin gaba abin da ya faru, gun shi na zo ni.
To baya nan, yana waje wurin kamiyansa.
Wurin kayan miyan shi?
Eh.
Dan Allah bayar Allah, an ba za ki damu ba ki nuna min gurin.
To Hajiya, na tambaye ki lafiya ki gaya mu.
Da Allah mu je ki nuna min in ba za ki damu ba.
Ko kuma ba zan kunce na kaina.
To.
To mu je.
To mu je.
Amin wa alaikum salam. Mami.
Na'am.
Lafiya?
Baƙuwa na kawo ma, baƙuwa kai.
Ba ka ma san ko lafiya ko ba lafiya ba? To duk mun ji komai. Dai sharrin da kake kullo mana a cikin gida, ka hana mu zaman lafiya, to kai ma watan ka ya tsaya. Wallahi ka gama zaman lafiya.
Hajiya. Kada ke da rudi ki dan hajiya. Me faru lafiya?
Ga kanan babban shaidan kake zugo Usman shine sai da masallaci, shine wannan duk jarabar da ake yi a cikin gidan nan, ashe kai kake kullo ta. Da fuskar ka baki kiran gaban zuciyarka algungumi.
Hajiya.
Na rantse da Allah ba kai ba zaman lafiya. Zaman lafiya ka gama shi wallahi. Sai mun daure ka har igiya ta yi saura. Kar ka ji da wai.
Ina baki shawara hajiya, kada ki sake munafukai su ga tsakanin mu da ki a samu matsala hajiya.
To akwai wani munafikin da ya fi ka? Labari ni ya fasa gari a shebu, yawo muke ana kallon mu mai bisa ruwa, ka gama kunno mana wuta a cikin gida. Ka sa yaron nan a turbar banza ya hau layin iska, ka ɗora shi akan keken bera, sai abin da kaga dama shi yake yi.
Anya hajiya, idan kika ji abu ba za ki tsaya ki bincika, ki bi diddigi ki ga yaya abu yake ba? Sai ki hau ki kama.
Za ka ga bin diddigi wallahi, za ka ga bin diddigi mun je gaban alkali. Dan wallahi sai mun daure ka.
Alkali.
Zaman lafiya ka gama shi a gasar nan, a nan ka gama shi wallahi.
Alkali hajiya.
Allah a prison za ka mutu in kai wasa. Na rantse maka da Allah. To za ka kwashi kasan da ka shuka.
Amma dai hajiya, a dinga bincike an ji magana, a dinga bincike. A dinga bincika ana sanin asalin magana.
Baba, ban san tashin hankali zai kawo ta nan ba baba, ka yi maganan prison fa baba. Baba, prison. A baba. Ni dan
Da ki gida, kamar ya tafi gida. Wa billahi lazi wannan matar za ta gaida zamu da ita. Ni da ita ne, in ita ce ni ma ni ne. In gani take ni kan wallasa ne, to za ta gaida zamu da ita. Akan da ya haƙin Usman, ni dole duk idan haƙin wani ya kwata ma yancin sa. Asoyayya ce ta kama haka, ƙauna ce ta kama nake masa duk abin da zan masa, ba ƙiyayya ba ce. Da haka billahi lazi kuma zan je in samu Usman din. In gaya masa ga abin da yake faruwa, kuma in ba za su raga mu wallahi ni mun da ba za raga musu ba. Za kuma su ga yadda za mu yi.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, to da yardar Allah matuƙar muka ba shi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifansa aka yi da sikila, maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, kaga yana rabuwa da ita. Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, alama alhalin kiliya su ne. To matuƙar muka bashi ɗa'an and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadon larura yayi za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri. Muna bakin kasuwa na Dambuwarat. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati. Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Usman ne.
Malam Usman.
Ina gajiya a gida?
Dama kai ne?
Wallahi ni ne. Akwai matsala ne. Abubuwa sun taran min aka har da jifa. Asiri ba daɗi, ba daɗin ji. Kuma yarinyar nan har yanzu bata dawo ba. Nayi na yi na yi iyayenta su da ita, wai ana wai tunanin wai har yanzu wai ana binciken inda za mu koma. Ni da yadda za a yi ma su kai ni ma ni mu koma ma ko a ina ne ma.
Malam Usman.
Na'am.
Kaga harkar nan akwai muguwar matsala a cikinta. Saboda ina zaune a gun sana'ata.
Eh.
Hajiya ta je ta same ni ta inda take shiga ba ta take fita ba, sai da ta yi min fata-fata. Sai da ta yi min yaga-yaga, ta yaga min rigar mutunci a idan jama'a gurin. Saboda haka ta ce wallahi in ban fita daga harkar ka ba sai sun kai ni kotu, sai alƙali ya ɗaure ni, sai na yi bursu.
Ita wace ce ita? Ai ni ka to da ta gaya ma haka, kai me ka ce mata?
Ai ka san mace ce, inda namiji ce ai ka san buge ta ba wahala ce a gona.
A wallahi kai mun kuskure, ka ma ban haushi wallahi. A yadda ka kware da rayuwa, a yadda ka san rayuwa, a yadda kake kai kuma kai da kanka duk wanda ya ganka ya san jajirtacce ne, jajirtacce ne kai, ka ki danna kanta a wannan kwalbatin.
Usman, mata lallaba su ake wallahi. Inda namiji ɗan uwana ne ta je ta min wannan tijarar, in na ɗaga ta kanta sama sai na sun koyi ƙasa sannan in gurza ta.
Ta ji
Kai ka san ni ba kan wallasa ne ba.
Ta ji hannun maza.
A Usman, to amma yanzu fa na fa gaya mata in ita ita ce ni ma ni ne.
To kuma?
Akan harkan kwata maka yanci, domin ƙauna ce ta sa nake maka duk abin da zan maka. Da haka akan kwata maka yanci wallahi duk ita za a je sai dai a je.
To ai baka san wani abu ba. Aunawa ne duk faɗin garin nan ba masoyina sai kai. Kowa ya guje ni. Duk wani abu in ya taso min kai kake ɗora ni a layi, kuma layin in ka ɗora ni ya min daidai. Kuma baka san wani abu ba.
Eh.
Ka san me yasa take wannan abubuwan?
A'a.
Borin kunya ne. Ai ita tabarman kunya ka riga ka san yadda ake naɗe ta, da hauka ake naɗe ta.
Ku samun kwai.
Ni idan ni ne ta zo ta yi min magana man. Ko ta ce min in rabu da kai, in ta isa kaga abin da zan mata.
To yanzu wannan abin wannan abin da kai ka ankar da ni, sakan ɗaya in ta da ta kuma zuwa kwar gidana ko gidana ko masana'anta ta, za ka ji labarin idan za mu kwashe.
Haɗa mata jini da majina. Ka san me nake so da kai? Dan Allah dan Annabi, in dai ka haifi ka dake ta ma zai fi.
Da ke ta, Usman?
To me za a yi?
Kai!
Me za a yi?
Usman, da ke ta?
Allah ka dake ta.
An gama, Usman.
Duk ran da wani ya zo ya kare ma magana ta, ko alaji ne, kawai ka kai wa mutum dukan tsiya. Me za To me za a yi?
Da kyar kawai. Usman, ka faɗo ni akan benan da sai dai in samu ba dan sako ba.
Ni da nake gaya ma wannan magana yanzu ma zan je can gurin wannan yarinya in gaya ya kamata a yi. Na kwana biyu ban ganta ba, na saba da auren. Wallahi kwana ni kaɗai ɗin nan bana jin daɗin sa.
Ba daɗi dama ai. Amma ka leƙa munafukai ne fa.
Da mutane sun san aure haka yake da daɗi, wallahi da ba a daina kwartanci ba, da gwagware abokanai na gwagware, tunda yanzu kamar gwauron ne ni, wallahi da sun rinka yin aure. Aure akwai daɗi.
Ai dama rahin sani shi isa kaza ta kwana akan dami.
Kana ji na? Kawai sai dai in ga da safe an zo an tsuguna an gaishe ni, ni ba wani ba, ni ba kowa ba, ba koban komai ba, ya dillalin kashi. Sai in ga an zo an tsuguna an gaishe ni, an mun kisisina, an mun shagwaba, an kawo kuma abinci mai rai da lafiya an ban, a kai mun ruwan wanka. Na ce kai, ashe haka aure yake da daɗi. Ai daidai da minti ɗaya ba zan zauna a rayuwata ba aure ba.
Ai Usman, ai daraja aure kenan, kuma daraja aure ta fi gaba haka. In dai mace ɗaya ce ta auren sunna, to abin da ifa haka ma za ta yi, abin da ininka 100% za ta yi dan ki kyautata aurenta ta samu an fa ce aljanna su tana ƙarƙashin dunduniyar mijinsu. In ba su mijinsu ba, ba za su samu aljanna ba. In sun mazajen su za su samu aljanna. To ke ko mata aure in ba ke mijinki ba, ina kika kama?
Sai ka ji ni kawai dai, ni dai duk wanda ya zo ma kawai ka buge mutum.
An gama, Usman.
Allah ka buge mutum.
An gama.
Ba matsala. Sai ka ji ni. Aure yana da daɗi. Aure daɗi. Ma'aurata kuna more rayuwarku. Aure.
A tun da makai magabanin da Usman, to fa in gama gaskiya, billahi le za a gaba kan mu gurba, za kuma a gaida za.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da Ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya halicci maganin kowace irin cuta, ya sanar da mu maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV.
Ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta. Kawo yanzu mu Allah ya sanar da mu shi sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a wajen malamanmu, kuma hasali maganin nan gadarsa muka yi. Ɓangaren masu cutar sikila tsakanin maza ko mata, wannan Allah ya jarabce su da ita ko kuma aka haife su da ita. Cikin taimakon Allah muka ɗau wannan maganin muka bai mai larurar sikila, da yardar Allah duk kamun da ta yi masa za ka ga yana fitsarar da ita. Babban adres ɗinmu
yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano.
Muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Sai su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Sannan mazauna jihar Gombe muna a garin Billiri, unguwar Bishiya.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya 090 99
39 2353. Ɓangaren wasu muna amfani da
07044135362. Sai kun zo.
Maganin yana da amincewa daga hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi masa rijista shaidar maganin yana yi.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen.